أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin kaushin tufafi, ko na magana ko na aiki. Mutum ya zamanto ko yana da kaushin tufafi, ko yana da kaushin magana, ko kaushin aiki. In aka ce kaushi dai, abin da yake ba mai sulɓi ba kenan. In kaushin magana ne, mutum ya zamanto ba mai daɗin magana ba, duk yanda ya ga dama zai yi ta gaɓo-gaɓo. In sutura ne, a ji ta yi wani ƙarzozo haka misali. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, a shafi na 110, babu da kha'i, babi da yake magana akan harfin ka'i, yake cewa duk wanda ya ga abincinsa ko abin shansa ya yi wahalar haɗuwa, ko kuma tufafinsa da yake sa ya yi kaushi, ko zancensa ya yi kaushi a cikin mafarki, lallai haƙiƙa zai zama mai ɗagawa, mai mallakar dukiya, amma zai zama mai ɗagawa. Don yawanci masu ɗagawa za a gan suna da dukiya a hannunsu. Amma me idan mai hali ne kuma, in yi wannan mafarkin ya ga yana irin wannan a mafarki, ya kusanta Allah ya share darajarsa ta dawo ƙasa. Wani lokacin kaushin hali yana nuna jirkitar halin shi mai yin kaushin halin. Mai ƙila daga baya ma arzikinsa ya zo ya zama ɗan kaɗan in mai arziki ne. Jama'a, babi da yake da alaƙa da kaushin hali ko kaushin magana yana da bayani da yawa, sai dai a ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.